Yayin da cutar COVID-19 ta game duniya, tambayar da ya kamata mu yi wa kanmu shine, shin me ake nufi da cutar COVID-19?
COVID-19 cuta ce mai sarƙaƙe numfashi, kuma ƙwayoyin halittar virus ke yaɗa ta, kuma tana da saurin yaɗuwa a bainar al'umma.
Cutar tana haddasa rashin lafiya mai tsanani, ta mamaye huhu, ta hana numfashi. Ko kun san hanyoyin da cutar take yaɗuwa?
Cutar tana yaɗuwa ne ta hanyoyi kamar haka: da iskar da ake shaƙa idan mai ɗauke da ita ya yi tari ko atishawa ko yawunsa ya zuba.
Da kuma hulɗa mai zurfi kamar gaisawa da hannaye ko taɓa abubuwan da ke ɗauke da ƙwayoyin cutar, misali kamar buɗe ƙofa da hannu da sauransu.
Waɗanda za su iya kamuwa da wannan cutar sun haɗa da mutanen da suke tafiya zuwa ƙasashen waje da garuruwa ko gurare wanda suke ɗauke da masu wannan cuta ta COVID-19, da kuma masu cuɗanya da mutanen da suke ɗauke da cutar ba tare da sun ɗauki matakan kare kai ba.
Alamomin cutar COVID-19 sun haɗa da zazzaɓi mai zafi, yawan tari ko atishawa, da kuma sarƙewar numfashi.
Akan iya ƙauracewa cutar COVID-19 ta wannan hanyoyin: gujewa shiga cunkoso ko taro, a zauna a gida babu fita sai da wani ƙwaƙƙwaran dalili.
A guji cuɗanya da wanda yake ɗauke da cutar COVID-19 idan dai har ba a ɗauki matakin kare kai ba. A rufe baki da gwiwar hannu yayin atishawa ko kuma tari, ko kuma ya amfani da toilet paper, idan kuma an gama a jefa shi a cikin abin zuba shara mai murfi.
Mu dinga wanke hannunmu da ruwa mai gudana, ko sabulun ruwa, ko na gari, ko gudan sabulu. Mu guji taɓa fuskarmu, ko hancinmu, ko bakinmu da hannunmu.
A ba da tazara aƙalla mita 2 ko kuma taku 6 a tsakani idan kasancewa tare ya zama dole. Da zarar an ji alamomin COVID-19, a yi sauri a killace kai a ɗaki, sannan a kira wannan lambar wayar
0800 9700 0010 ta NCDC
domin neman agaji wajen jami'an lafiya.
Yaƙi da cutar COVID-19 ba na ma'aikatan kiwon lafiya kaɗai ba ne. Waɗannan shahararrun taurari sun ba da tasu gudunmawar. Ni da kai da ke da ku duk aikinmu ne.
Mu sani cutar COVID-19 gaske ce akwai ta, tana iya kama kowa, farin fata ko baƙin fata, talaka ko mai kuɗi, mace ko namiji, yaro ko babba, mu kiyaye.
Mu kare kanmu don mu kare al'umma. Mu bi dokokin gwamnati da shawarwari daga jami'an kiwon lafiya.
Allah ya sa an fahimta.